Ban ga buƙatar tsawaita dokar ta ɓacin jihar Rivers ba, domin mun yi nasarar daidaita lamura a jihar, in ji shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu, wanda ya ce daga ranar 18 ga watan Satumba, gwamnan jihar Siminalayi Fubara da ya dakatar ta hanyar ƙaƙaba wannan doka zai dawo bakin aiki. Shugaba Tinubu, wanda bai nuna nadamar sanya dokar ba duk da sukar shi da aka yi ta yi kanta, ya tunasar da cewa ya ayyana dokar ne tun a ranar 18 ga watan Maris ɗin 2025 sakamakon cikakken rikicin da ya durƙusar da gwamnatin jihar. Shugaban na Najeriya ya tunasar cewa yadda rashin jituwa tsakanin gwamna Siminalayi Fubara da majalisar dokokin jihar ya hana gudanar da ayyukan gwamnati tare da barin kadarorin tattalin arzikin jihar, ciki har da bututun mai, suna lalacewa. Ɗaukar matakin da ya yi ya haifar da ci gaba. Shugaba Tinubu, a cikin sanarwar da fadar shugaban ƙasar ta fitar a wannan Laraba, wadda shi da kansa ya rattaba hannu a kanta, ya ce dalilin sanya dokar shine yadda shi da kansa da waɗansu manyan Najeriya suka yi ƙoƙarin sasanta rikicin siyasar jihar, amma ɓangarorin biyu ba su amince da juna ba. Abin da ya tilasta shi amfani da sashe na 305 na kundin tsarin mulki wajen ayyana dokar ta ɓacin. A ƙarƙashin dokar, an dakatar da gwamna, mataimakiyar gwamna da 'yan majalisar jihar daga mukamansu na tsawon watanni 6, wanda wa'adin dokar ya cika a yau ɗin nan. Tinubu ya gode wa majalisar dokoki ta tarayya, sarakunan gargajiya da jama'ar jihar Rivers bisa goyon bayan da ya ce suka bayar, duk da cewa wasu sun maka gwamnati a kotuna sama da 40 domin kalubalantar matakin. Ya jaddada cewa wannan mataki ya zama dole domin kaucewa tashin hankali da kuma rikici. Ya ce daga bayanan tsaro da ke gabansa, yanzu akwai sabo fahimtar juna a jihar. Shugaban na Najeriya ya ce mataimakiyar gwamna Siminalayi Fubara da shugaban majalisar dokokin jihar da 'yan majalisar jihar gaba ɗayansu su ma yanzu za su koma ofisoshinsu tunda wa'adin ya cika. Dokar ta bacin da aka ayyana ta kammala aikinta. Amma duk da haka, shugaba Tinubu ya yi kira ga dukkanin gwamnonin jihohi da majalisun dokoki da su tabbatar da zaman lafiya da kyakkyawan aiki tare domin jama'a su ci moriyar dimokuraɗiyya. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.